Eh, bugun zuciya ke ce hasken rayuwa, in har babu ke na san dole in sha wuya. Ai ka wuce ma a ce wancan mawaƙi ne, abin alfahari ne. Sannan kuma na je gurare da yawa duk kuma sanadiyyar waƙa ce. Na ga manyan mutane don sabgar waƙa ce ta kai ni.
To, da farko dai sunana Haibat.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau. Za ki
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Sunana Usman Y Yusuf, kamar wanda aka fi sani kuma da Usman JR Ja'in.
Usman, takaitaccen tarihinka.
Eh, ni haifaffen garin Jigawa ne. Na yi primary school a nan Kano, Ja'in Primary School, na yi secondary school a GSS Goron Dutse. Daga nan kuma sai aka ɗan dakata, sai aka tsunduma wata harkar.
To ya aka yi ka faɗa harkar waƙa?
Eh to, gaskiya harkar waƙa na daɗe abun yana raina sosai, don tun ina primary ma zan ce ina sha'awar harkar waƙa sosai.
Ya aka yi ka fara?
To, lokacin da na fara gaskiya na ɗan lokacin na ɗan daɗe ina rubuta waƙoƙi ne. To sai kuma yanayin abun da ya zo daga 2016 zuwa 17, yanayin mawaƙanmu da suka taso, sai abun yake burge ni sosai. To a lokacin ni ma na yanke shawara na ce ni waƙa kawai zan fara.
Da wace waƙa ka fara?
Akwai waƙa ta Bugun Zuciya.
Ya waƙar take?
Inda take? Eh, bugun zuciya ke ce hasken rayuwa, in har babu ke na san dole in sha wuya. Ka ji amshin waƙar.
Daga lokacin da ka fara zuwa yanzu ka yi waƙoƙi kamar guda nawa?
Gaskiya waƙoƙin da na yi sun kai kamar 50 haka.
Za ka iya lissafo wasu waɗanda wataƙil mai kallo da ya ji ya san su?
Eh, akwai su.
Kamar da wace da wace?
Eh, akwai Sirrina, akwai Yaudara, akwai Na Shaida, ga su nan dai da yawa.
Lokacin da ka fara waƙa, ya gidanku suka fuskanci waƙar?
Eh to, gaskiya dama ban fara ba sai da na yi shawara da gida. Sai da aka bani ƙofa sannan na je na yi. Ban fara ba gaskiya sai da na yi shawara da gida.
Wasu sukan ce lokacin da suka shiga studio za su fara waƙa suka fuskanci ƙalubale, kai ya abin ya zo maka?
Eh to, gaskiya ni ma dai da na je kusan hakan ne. Dan a lokacin da na je na tarar da wani yana waƙa, da na ga yanda ake ana shan wahala, sai na gani da ban taɓa yi ba abin dole zai baka wahala. To dai matsalar kawai dan na ba da kuɗi ne, dan da ban bayar ba zan iya haƙura a lokacin, ba lalle na yi.
A wane yanayi ne karin waƙa ya fi zuwa maka da rubutawa?
Eh to, gaskiya dai mafi akasari za ka ga wasu su da daddare, wasu da safe, amma ni da safe ne gaskiya in na tashi daga bacci ko da asuba haka.
Ka taɓa yin kundi na bidiyo ko kuwa ya abin yake?
Gaskiya dai ban taɓa yi ba, ina shirye-shirye ne.
Wasu sukan bayar da waƙoƙinsu a hau daban, kai kana yin wannan?
Na'am. Haka ne, duk da dai za a ce kamar dai ƙaramin mawaƙi ne ni, ba a ko'ina aka san ni ba dai tukunna.
Akwai waƙarka da aka taɓa hawa?
Gaskiya dai har yanzu shirye-shiryen dai ake yi.
Ya ɓangaren wanda suke hawa waƙoƙin mutane a TikTok, taka ta taɓa shiga irin wasu su riƙa hawa a TikTok haka?
Na'am. Gaskiya dai har yanzu dai tukunna tunda ba a san ni sosai ba.
A yanzu mawaƙan nan da ake da su, wane mawaƙi ne ya zamo ma role model, wani madubi da kake kallo kuma kake ganin cewar za ka cimma nasara a mataki irin nasa?
Na'am. Eh to, gaskiya suna da yawa, ba ɗaya ba ne ba biyu ba. Amma dai best akwai Hamisu Breaker.
Me yasa waƙarsa take burge ka?
Wallahi haka kawai waƙar shi tana burge ni sosai da sosai. Dan a lokacin farkon fara waƙa ta shine lokacin da ya taso daga 15, 16 zuwa 17, a lokacin to waƙoƙinsa suna burge ni sosai. To dalilin da ya sa kenan na samu karsashin zuwa yin waƙa.
Waɗanne nasarori ka samu daga fara waƙarka zuwa yanzu?
An samu nasarori gaskiya sosai da sosai ma.
Kamar da me da me kenan?
Eh, kamar gasu nan dai abubuwa da yawa, ai ka wuce ma a ce wancan mawaƙi ne, abin alfahari ne. Sannan kuma na je gurare da yawa duk kuma sanadiyyar waƙa ce. Na ga manyan mutane don sabgar waƙa ce ta kai ni.
Nasarori fa?
Eh, nasarorin to ai duk kusan su ne dai nasarorin.
Ina nufin ƙalubale da ka fuskanta da ka fara waƙa zuwa yanzu.
Eh, ƙalubalen dai ai ba zai wuce abu ɗaya ba ne na kamar idan kana yi, wasu sai suke kallon ka suke cewa ai wannan kamar wahala ma yake yi, ga mawaƙa nan da yawa, ba lalle ma shi a ji waƙar shi. To irin maganganun nan sun zo kunne na sosai ma, amma kuma sai na manta da wannan tunda Ubangiji ne yake, ai ba mutum ba. Shi yasa sai in ɗau wannan maganar kawai ba ta da amfani.
Kana bayarwa a duba ma waƙa ko ya abun yake?
Gaskiya dai ban taɓa bayarwa ba. Kawai dai rubutawa nake da kaina, na tsaya kuma na tsane ta sosai, na tabbatar ba mistake, sai in buga waƙata.
Bayan waƙa, a gefe guda me kake yi?
Gaskiya dai ina harkar yanzu dai iya waƙa gaskiya nake yi. Amma kafin waƙa na yi harkar ɗinki.
Da za ka samu dama, wane gyara za ka iya kawowa a harkar waƙa?
Na'am. Eh to, ga shi nan abubuwa ne da yawa. Misali, ai ka san ita waƙa kamar ana aika saƙo da ita ne. Kamar ga manyan shugabanninmu nan, za a iya tsara waƙa, sanadiyyar waƙarka wani in ya ji to zai iya gyara abin da yake yi.
Menene burinka da kake son ka cimmawa a nan gaba?
Gaskiya dai burina shine in sha Allahu in Allah ya kawo lokaci ni ma a ji ni a ƙasa baki ɗaya da ma dai gefen ƙasa.
Waƙoƙin naka wane nau'i kake yi?
Waƙoƙin soyayya ne.
Baka taɓa yin na siyasa ba?
Ina waƙar siyasa.
Akwai wata waƙar siyasa wadda ka yi ta kawo maka wani alkhairi wanda ba ka manta da shi?
Eh, akwai wacce na yi kuma in sha Allahu za ta kawo min alkhairi.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi?
Saƙo ne dai ba zai wuce na ga masoya ba masu sauraron mu. Muna godiya sosai.